Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, don na jarraba manhajar Abba Pantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya. Wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda.
Matsala irin na ciwon hanta, kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
It's Black Studio Records.
Zara Fashion.
Duniyar ado.
Zara Fashion.
Duniyar ado.
Zara Fashion.
Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske bace ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma na kawo muku tallar Pocket Broker. A cikin Pocket Broker mutane da dama sun samu alkhairi, sannan kuma akwai ɓangare na social trading. Mutane da dama sun samu alkhairi a cikin social trading. Ga su nan ina nuna muku su a cikin wannan bidiyon. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi rijista da Pocket Broker. Idan kuna so ku yi rijista, za ku saka email ɗinku, sannan ku yi ƙirƙirar security. Sannan ku saka promo code ɗin da muka saka muku a cikin wannan bidiyon. A cikin Pocket Broker akwai ɓangare na depositing. Kowa ya san deposit shine inda ake saka kuɗi. Za ku iya saka kuɗin ku ta bank transfer ko kuma ku saka kuɗin ku daga wani wallet ɗin. Wanda ba su da ƙarfin yin trading suna iya gayyato mutane su samu alkhairi a cikin Pocket Broker. Sannan kuma a cikin Pocket Broker zan nuna muku yadda ake trading. Gashi nan na nuna muku yadda ake trading a cikin bidiyon nan. Kuma ga adadin mutanen da suka samu kuɗi a cikin wannan trading. Saboda haka nake kiran kuma ku zo mu yi wannan harkar tare. Sannan kuma an ware wani ɓangare na musulmai, Islamic account, shine ake kira da halal account, kuma da dama mutane suna yin sa musulmai. Gashi nan ina nuna muku shi a cikin bidiyon nan. Zan nuna muku yadda ake cire kuɗi a cikin Pocket Broker. Kowa ya sani withdrawing shine inda ake cire kuɗaɗe. Za ka iya cire kuɗinka ta USD ko kuma ka cire kuɗinka ta BTC, wato Bitcoin. Kuma da ka cire kuɗinka zai sauka a cikin account ɗinka. Ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a cikin bidiyon nan domin ku yi rijista. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Labiba! Labiba! Jummai, ina Labiba ne ta? Ke Labiba! Labiba!
Na'am kawu.
Ah, Jummai. Labiba. Yanzu daga gidanki muke, da ni da dillalai. Gidanki an yi masa kuɗi ₦5 miliyan. Saboda haka za ta ba da takardu yanzu mu je a karɓo kuɗi. In an karɓo kuɗi, zan cire 1,500,000 kuɗin da Malam Sani ya ikirarin yana binta. ₦3,500,000, ko ta samu ƙaramin gida ta siya ko kuma ta sai fili.
Dan Allah kawu, ka siyan min da gidana.
Ai na gama ne. Ai Labiba, in kika ga ba a sayar da gidan nan ba. To.
To sai dai in kuɗinsa kika ɗauko aka danƙa masa. Ko kuwa?
Haka ne. A'a, a'a, saurara. Ko kamin zafi da ma Allah ya rufa miki asiri kina da kuɗin biya? Ki sa in wafa miki. Wallahi tashi ki ban guri, bace mun da gani.
Assalamu alaikum. Ciyaman, ya aka yi ne?
Sidi.
Na'am.
Me yasa baka taɓa faɗa min cewar Asma'u bazawara ba ce?
A'a. Ai ni ma ban da wannan labarin, kuma ban fasanta can yanda kake nufi ba. Kuma baka taɓa cewa a nemo sanin ba. So ɗaya na taɓa ji wata rana an ce wai bazawara ce.
Ka san me yake damuna? Ba zamanta bazawara ba ne yake damuna. Idan har na tuna cewar ta taɓa auren wani har da yara biyu, abin yana damuna, yana ci min zuciya. Saboda Sidi, ina matuƙar son yarinyar.
Ciyaman, ni ina ga fa in dai abin nan zai zo da matsala.
Jimana, kar ka kuskura ka ce min in yi haƙuri da Asma'u wai dan bazawara ce. In duka mazan duniyar nan ta aura, zan yi aurenta saboda ina son ta. Sidi.
Ciyaman.
Abu biyu. Sidi, abu biyu ne damuwa ta yanzu. Abu na farko, kallon da Asma'u take min a matsayin mutumin banza. Na biyu kuma rashin sanin wanda ta taɓa aura har suka haifi yara biyu. Ko za ka iya taimaka ka nema mun sanin waye?
Ba matsala.
Garwashi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi.
Lafiya? HR, me ya faru kuma? Subhanallahi. Asma'u.
Anti Sahura, ina ga ko yanzu zan ƙara barin aikin nan. Ina cikin damuwa, ina tsoron kar ciyaman ya wulaƙanta ni ya kore ni.
Me ya faru, wani abin kika yi mai?
Wallahi ba abin da na masa, kawai so yake yi amfani da damar sai ya lalata min rayuwa.
Ya lalata miki rayuwa? Ciyaman ɗin? Me ya miki? Asma'u, bari in yi miki a taƙaice. Ciyaman ɗinmu mutumin kirki ne. Tunda har ya furta miki yana son ki, wallahi da gaske yake har zuciyansa. Ki yi haƙuri Asma'u, ki saurari batunsa na ɗan lokaci.
Wallahi in faɗa muku, ni har yanzu cikin raina in ni samu dama, saboda ƙamnar da naka yi wa manzon Allah Ni son na kai sai na cike matan nan huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda shi wa annabi shi na faɗa mana ya ce mu ya aure don mu hayayyafa gobe kiyama shi alhari da muwa.
Sha Allah, haka ne.
To ni wallahi Allah ya sani, ni dai har yanzu ƙofa ta buɗe take, in na samu almi ƙara zan yi.
Ni ma ta bakin na kama da Sani. Tabbas ni ma da ina da hali da na ƙara yin wani auren. Wallahi kuwa.
Kai, rago dai kake. Ni halin agaran in ko kai ya arme kai, akwai wani hadisi da an ka faɗa ne, an ce in matsi ya buwaye ka to ka ƙara arme, kana samun wadata. Amma ka tsaya saboda Allah mace guda ta wahalshe ka, kai dai baka yi niyyar ƙari ba, baka son ka ji magana Annabi Muhammadu dai kawai matsaya haka nan ko.
Ai wannan maganar da kake faɗe, wannan hadisin ba ingantacce ba ne. To sannan Malam Sani, banda abinka, kai da kake kan siraɗi, ai ka bari a duba lafiyarka ko? Tunda a yanzu matanka ma gudunka suke, ballanta ne kuma ka ce za ka kawo wata sabuwa.
Ɗayabu.
Na'am.
Ɗaya magana haka son ka faɗa min.
A to ai gaskiya ce.
To ni wallahi lahiya talo dan cikin jikina na ji lahiya launiki, babu abin da ka damuwa ta, kuma waƙa gudun kaddara ta.
Babu.
In ma wani abu ya samu ai kaddara ta ce ko duk abin da kaga ya sami bawa wallahi kaddara ta shina rubuce cikin allon kaddara ta. Allah
Malam fa baya aikin banza, Zubaida. Na miki rantsuwa, tun da malam ya tabbatar min da cewa mudan zai aure ki, babu makawa wallahi sai ya aure ki.
Ni fa wallahi na fara gajiya. Ku duba ku ga tun sanda muka je gidan shi daɗin na kira shi a waya yana ɗauka. Faɗa fa muka yi da matar shi amma ya goyi da bayana, amma yanzu kwata-kwata baya ɗaukar wayata.
Zubaida kenan. Ni wallahi har mamaki kike bani. Kin gan nan ba a yi ɗa namijin da zai zauna yana wahalar da ni da sunan soyayya ba. Kuɗi kawai hajiyata. Yabon kuɗi kawai shine dar. Ko ba haka ba, Alex?
Kin ga Zubaida, ki kira shi kawai, ki ƙyale Hanifa, ita dama yar ta more ce. Bata san meye soyayya ba.
Kanku ake ji.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayo garwashi, Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi. Ni na gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, waye zai bani igiya? Garwashi, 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 garwashi. Ah,
Garwashi. Yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayansu na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub.
Za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addabi al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haƙi. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar, muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya samu ni sanadi.
Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin buƙatunku.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki min gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Tara kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Sai kiran shi muke a waya baya ɗauka.
Zubi, ki kwantar da hankalinki. Ina tunanin wallahi baya kusa da wayan nan ne. Dan malam ya tabbatar min da cewa da zarar ya ɗauki wayarki, wallahi sai ya anshi soyayyarki. To ki daina wani ɗaga wani hankalinki.
To ko tashi za mu yi mu je gidan shi ko ofis ɗin shi?
Dawa, da ni in je gidan wani ko ofis ɗinsu? Kin manta sharaɗin da malam ya faɗa? Cewa kar ki sake ku haɗa ido da shi sai kun yi magana da shi ta waya, za ki je ki zuba da kanki mutunci. Awa Zubi.
Haka ne, amma dai wallahi.
Wai ke Zubaida, dole sai kin yi rayuwa da mudan ne? Eh, fi sabilillahi ga mazaje nan kala-kala suna bibiyar rayuwarki, suna kashe miki kuɗi. Ke kuma kin bikin ƙwallafa rai akan mudan da ko ƙaunar ki baya yi.
Wai ki Hanifa, me matsala ki ne? Tunda dai Zubi ta ce madan ɗinta take so, ki ƙyale su su soyayyar su mana.
Ni fa wallahi Hanifa na gaji da wannan rayuwar da muke yi. Saboda ni ina so in yi aure. Tunda na taso mudan na taso ina so, kuma ni ina fatan mudan ya aure ni. Na gaji da wannan rayuwar.
Ka ji wata magana, Alex.
Alas, duba mana ka ga waye ya zo.
Okay.
Kai, wasan nan yana kyau.
Ah.
What?
Wani rawar. Barka zuwa. Barka zuwa wani rawar.
Ga masoyi, ga masoyi.
You are welcome, you are welcome, sir. Wallahi, har na kasa ma zama Allah wani rawar saboda kai.
Sanda zuwa. Ga guri na.
Amma ni wani rawar zo ka zauna. Okay, sir.
Yawa, ai ina sani na ƙi kiranki a waya. Dama so ne kawai sai dai ki gani.
Gaskiya na ji daɗin ganin ka sosai, amma dai na yi kewarka. Tare kuke da baƙo?
Shi ne Honorable Idi Damtse.
Saninka da zuwa. Ya hanya, lafiya lau.
A Hanifa, ƙawar taki ba ta magana ne?
Tana magana.
Bari ne ku gama gaisawa sai in yi ta gaisuwar ta musamman.
Ok.
Honorable, ya ka ganta? Dama ai na gaya maka, za ta yi maka.
To ai ni honorable ma ni yanzu ai kawai da sun tashi mun tafi musu.
A'a honorable, a'a honorable, duka yi cin maka na zuba. Ka san fa abin namu sai da taku sai ana duba sahu. Wannan dalilin ne fa yasa na ƙi kiransa a waya. Mantawa kai, muna nan fa da mutane wanda suke ƙoƙarin nan naɗa mu a waya a yanzu.
Gaskiya ne, dan ko mu ba mu da sirri.
Oh, to ba damuwa. A nan kuwa sauka ne?
Eh, muna Seven Star Hotel. In an jima sai ku same mu a can.
To, normal ai sai mu zo inda kuke ko?
Okay. To Zubaida, sai mun haɗa can ko?
Honorable.
Ina ganin ai da kawai dai ku tashi mu tafi kawai ko ba ko kuwa.
Dan Allah honorable kai haƙuri. Wai mantawa kai ana jiran mu ne? Mitin fa muka zo yi. Kai haƙuri.
To bari dai dan ɗauki hoton ta.
Ita fa Zubaida sai ka gaji da ganinta a yau ɗin.
Kar ka damu honorable, tunda ya ce maka za mu zo, za mu zo.
To amma dan Allah ka kuma kara.
To bye bye. Bye bye. Sai mun zo.
Lafiya. Lafiya wani abu. Allah ya.
Zobe! Kin ga kin tashi hankalin maza daga kallon ki lokaci ɗaya mutum ya rikice. Zobe lera.
Kai dallacin Alex, ka rufe mana baki, ya isa haka. Ka wani buka dame mu. Kaga, ka zo mu gaya maka abubuwan da zaka anso mana a wurin cosmetics ɗin nan.
A ba ta waje na ko dai kishi kike yi.
Haba Alex, in rasa da wa zan yi kishi sai Zubaida? To da me ma tafi ne?
Ai Kanku ake ji. Wallahi ni da kuka gani ɗin nan gaba ɗaya hankali na ma yana wurin muda.
Ta wannan ba za ta taɓa ganewa ba.
Kin san me? Ni ban san me yasa yanzu ba a samun NAPEP ba. Kin ga ɗazu da zan fito da safe da ƙyar na samu abin hawa.
Kin san saboda tsadan man nan da ake ciki. Shine, amma kila in muka dan fita daga waje kila mu samu.
To mu tsaya a nan ma.
A nan za mu iya samu ko a can. Allah ya sa dai.
Amin.
Asma'u.
Sanda aiki ce.
Sannu. Zo mana.
Eh?
Ki zo.
Ki ce mana, Asma'u.
Buɗe ƙofar ki shigo.
Eh?
Buɗe ƙofa ki shigo. Tsaura. Sai kun fito?
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni.
Sahura?
Na'am.
Kin ga fa ɗaukar ta ya tashi ga motar. Ina za su je to?
Zai wuce da ita gida mana. Wake biki san abin da yake faruwa ba ne?
Ƙawata, me yake faruwa? Ban sani ba, gaya min.
Ciyaman dai san Asama'u yake yi. Soyayya kuma ta gaskiya ta aure. Ya gaji da ɓoye-ɓoyen, ya fito da shi a fili yanzu.
Na shiga uku. Ciyaman san Asama'u yake ta aure?
Sosai.
Bai san bazawara ba ce? Har da 'ya'ya biyu kuma yake son ta kuma so na aure?
Ya sani mana, haka kuma yake son ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati.
Asma'u, me yasa kike kallo na matsayin wanda zai lalata miki rayuwa? Me yasa sai na miki magana su biyu ne baki iya bani amsa ta a lokaci ɗaya?
Garwashi zafi gare shi.
Kai haƙuri don Allah.
Ba wai in yi haƙuri ba, Asma'u. Amsar tambaya ta zaki bani. Saboda babu wata mace a duniya da ta taɓa min zargin da kika yi min. Kin san yadda abin ya min ciwo kuwa?
To don Allah ka yi haƙuri.
Ikon Allah. Na ce ba haƙuri zaki bani ba. Dalilin da yasa kika min zargin shi ne yasa nake so, shi nake so in sani.
Saboda na san ba za ka taɓa suna ba, in dai ba da wata manufa.
Gaskiya Asma'u, amma sai ga kamar baki san menene so ba. Duk da ma ni ma ban san shi ba, ban taɓa ɗanɗana shi ba. Har sai da na kama da soyayyarki da ƙaunarki. Asma'u, ina so in faɗa miki. Ina son ki, ina ƙaunar ki a kowane irin hali kike ciki.
Ciyama. Na ce ka ajiye ni a nan.
In aje ki a nan? Ok, saboda kin hango tsawon saurayin ki sai ki ce in aje ki a nan?
Ko daga nesa akwai zafi.
A to saboda me washi me yake takama da shi ina wani girman kai gajici da kai. Na me?
Kudu baya kona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni ina.
Kuma in kina ji na, in kika je ki shige cikin gida, kar ki tsaya ki saurare shi.
Me ka ce?
Eh, ba na maimaita magana amma bari in maimaita miki. Na ce in kika je muka je ƙofar gida ki wuce cikin gida direct.
Garwashi.
Kin fahimce ni?
Garwashi, garwashi.
Shi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Kudu baya ƙona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayo Allah gani, kai ne kaɗai kake gane ni. Sauƙi kai ne za ka bani in sha iskar numfashi. Oh garwashi, a garwashi, garwashi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan cibiya ta shahara a faɗin duniya wajen binciken kan cututtukan da suka addaba al'umma a wannan zamani don gujewa shan magani daban cuta daban. Muna ba da magunguna kamar haka: cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, sannan masu sickle cells wato sikila. Muna ba da maganin hawan jini ko saukarsa. Muna ba da maganin sanyi, basir, shawara, hepatitis watan ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C. Bangaren istimna'i, ko mai sa zubar farin ruwa, ko mai sa ƙaiƙayin gaba, ido mai hakiya, ko mai sa ƙaiƙayi, ko mai zubar da farin ruwa, kamar cutar diabetes wato ciwon siga, kamar cutar ulcer.
Matsaloli kamar jinnul ashik wanda yake shiga jikin ma'aurata ya hana ya mace aure, a ga cewa ana yi mata maganan aure amma kullum sai a ga ba ruwanta da maganan aure. Wannan cibiya ta Dr. Ibrahim S. Hassan ta tanadi ƙwararrun malamai. Ko ɓangaren kasuwancinka ne ka ga al'amura sun taɓarɓare, kullum hannunsa maimakon ya irga riba sai a ga yana irga asara. Malamai suna nan zakakurai wadda suka tanadi magunguna ɓangaren wannan matsalar taka, insha Allah an zo za a waraka.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki daga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Domin yin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka haɗa da maths da English. Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND. Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi kai tsaye, Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB ba ne ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da masu sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ha, alhamdulillah. Kaga har turare ne na a ranar ɗan fesa. Na san haka ai zan burge ta. Saboda ana canza ni kana na canza. An sha aski, an sha kaya mai kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wonderful. Wonder shall never end.
Wai daman kai ne ka zo?
Ni ne. Kin san an ce masoyi baya fushi. Wallahi na yi iya ƙoƙarin nan gana manta da ke, amma heart ɗina ya kasa.
I am in love. Masoyiya ta Mardiya, you are my golden heart. You are my happiness in sleep. You are my life in large. Kin gane? Ina so ki ji wa'innan zaƙaƙan dialogues ɗin nawa. Ina da yaƙinin idan kika ji wa'innan zafafan dialogues ɗin nawa, you can enjoy it. You can enjoy.
Dan Allah malam dakata. Kana ji na? Ka tattara samarin kafafuwanka ka bar ƙofar gidan nan. Saboda wanda zan aura ya kusa zuwa. Ba na ma son ya san da akwai wani abu a tsakanina da kai, ka gane ko?
Wanda zaki aura kuma? Ina nan? Okay. Ah. Okay, baby. Wato kina nufin don ban da mota shi sa ba za ki aure ni ba. To in don wannan ne, I promise, na miki alƙawarin cewa zan ciyo loan in sai miki mota da zaki baza capacity. Ki juya siyari san ranki, wannan naki ne personal.
A'a.
Yes.
Mardiya. Waye wannan?
Baby, yanzu wannan abun da zaki aura wannan mai kamar tunku? Wannan?
Dan Allah dakata malam. Ban san shi ba. Ka san ka saba zuwa ka turo yaro gidanmu. To na ɗauka kai ne, shi yasa na fito. Dan na san ka saba ce min wayar ka babu caji, ka turo a kira ni.
Wonderful. Kai. Useless. Duba da Allah. Ƙazami ne shi.
Shi yasa kullum nake barin abin da nake yin bar kasuwa in zo ƙofar gidanku dan in gani. Kina riƙe alƙawari ko amana ta yake so ki ci. Shine yanzu na zo na samu wannan. Ke ma kin zama irin sauran matan.
No, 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 Mr. Man. Da Allah, stop it. Stop it, da Allah. Ya za ka rinka cin mutuncin wacce nake so a gabana? No, wannan ba soyayya bace, kana ji ko? Wannan ba soyayya bace. Su mata lallaba su ake, ana entertaining din su. La ha ilaha illallah.
Ni kake gaya haka?
Ina zuwa. Wonderful. Wonder shall never end. Daga magana sai ka buga min guduma. I know my right. I will take you to court. Police za su raba mu da kai. I know my right, ba kai ta wallahi.
Ka kai ni kotun duniya.
Ina da level 8. Ina da level 8. Ni government property ne. Yes, I'm government property.
Duk inda za ka je ka faɗa, ka kai ni kotun duniya.
Dan Allah malam dakata. Ka tattara samarin kafafuwanka da mashin ɗinka ka bar ƙofar gidan nan.
No.
Kai kuma Alhaji ka tsaya ka ji, ka fuskance ni.
No.
Da ban da gaskiya ai da na gudu da na ganka ko, amma ina tsaye fa.
No baby, ki haƙuri. Na san ni aka mara amma kin fi ni jin zafi.
Ƙarya kike yi. Ke dai kawai kin ga Allah ya kama ki, Allah ya tona miki asiri. Na zo na ritsa ki. Shi yasa nake baro kasuwa in zo in gani. Wato in na aure ki ma haka zan kai ki cikin gidana ki rinka kula wa 'yan samari.
Alhaji, sharri za ka yi mun?
No, cool your mind baby, cool your mind. Yi haƙuri. Ai ni ya mara amma na san kike ji zafin. Amma da kai jaki ne. Ka ga budurwa ta gaba na.
Mardiya, me ya faru? Menene? Ki haƙuri, menene?
Umma, gaskiya ba zan yi auren wancan mutumin ba gaskiya. Kin ga cin mutuncin da ya
Haba dan Allah Habibi. Ni fa har yanzu matarka ce kuma kai mijina ne.
Ke ki dai biɗo ta magana da ya sa kin ka biɗo ni. Ai na faɗa miki ni wallahi babu ni babu ke. Tunda dai Allah ya gwada min wace irin mace kike. Azzaluma macuciya. Ke te kin kaɗa min lalura da ban ji ba ban gani ba.
Habibi, abin da na maka ba wai son raina ba ne ba. Soyayyar da nake maka ce ta jawo na maka haka. Kuma wallahi kowane irin hali zan shiga in dai akan ka ne ba zan.
A'a wallahi ki tai can ki biɗa abokin mutuwarki. Ni wallahi ba mu mutuwa tare. Ki tai can ke ni haƙam na duk da fuskar ki ba na san gani. Na haɗa miki.
Garwashi.
Amma Habibi, ai bai kamata ka ce haka ba. Ka bari sakamakon mana ya fito, kuma ko ma sakamakon ne ya fito Habibi, ai bai kamata ka ce na biya ka kuɗin ka ba. Tunda ba ni na ce ba na son ka ba, kai ne ka ce ba ka so na.
Ni?
Yana da zafi.
Ni? Wallahi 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 tallahi ke yi ƙarya. Ko da ni ce ba ni son ki, ai da dalilin da yasa ni ce ba na kamar. Dan me ki lahiya ta lauken ka kin ka kada min lalura.
A'a, ke kashe wasu, ni ma son kike ki kashe na a ci gado ko? To ni ban mutu ba, kuma tun nan duniya za a biya na haƙƙi na. Wallahi in kukan jini zaki, in kukan jini zaki, ko ta zanna kai ki can sai an san min diyyau ciwo ma da kin ka saka min, sannan a biya ni kuɗi na. Ke ni in ban da kin tai ke min magiya akan in taho nan ne, wallahi tallahi babu abin da ka kawo ko maka wani bakin garka, wallahi ko ta sai ta an san min, na kuma faɗa miki dan ubanki.
Don Allah Habibi ka dawo.
Yanzu na gano cewa na yi kuskure wajen zaɓen Alhaji Lado a matsayin mijin aurena. Na gano cewa akwai abubuwa da yawa namu wanda bai zo iri ɗaya da shi ba. Kin ga Umma, ni mai ilimi ce, shi kan ba shi da ilimi, kuma shi ɗan kasuwa ne, ni kuma ma'aikaciya ce. Kuma Umma.
Dakata, kina nufin ki ce min huɗubar da Ma'un ta miki kika ɗauka? Ko ba huɗubar da ta miki ba kika ɗauka kike zo kika karanto min irin wa'annan maganganun?
Umma, wallahi ba ruwan Asma'u a ciki. Daman can fa ba san shi nake ba. Kawai na zaɓi in rayuwa da shi ne saboda in faranta miki. Yanzu kuma na gano cewa na yi kuskure. Duk mai hankali ba zai abin da Alhaji Lado yake yi ba. Yanzu haka kina zuwa ƙofar gida za ki gan shi. Yana can yana dambe da wani. Ya zo ya kama ɗan mutane da kokawa a ƙofar gida. Ni na yi tunanin shi ya zo, na fita na je. Yana zuwa ya gan shi suka fara faɗa da shi. Ba irin cin min mutuncin da bai yi ba, ba abin da bai gaya min ba. Har ce min yake Allah ya tona asirina, ni 'yar iska ce, ko da ya aure ni zan dinga kai maza cikin gidan shi fa.
Saurara ki ji, babu ruwana da abin da ya ga miki saboda bana gurin. Me yasa idan kika ji an ce za a yi aure ana cewa da mutum ya yi haƙuri? To wannan shine. Saboda haka ni baki isa ki tona min asiri ba. Ki haƙura kawai a yi wannan auren, ki je ki samu guri ki zauna, don baki isa ba sai da aka saka rana har an yi anko za ki zo min da wani guntun iskancin ki ce wani ke ba kya son sa. Wallahi baki isa ba, ni na haife ki, baki isa ki juya ni ba, sai dai in juya ki, in kuma zan juyo a juya in gani.
Yanzu Umma, irin wannan mijin kike so in aura? Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya auren shi ba Umma, ki yi haƙuri.
Ai wallahi bari in gaya miki, baki isa ba, kin yi kaɗan. Wallahi ko kukan jini zaki dole sai kin yi wannan auren, babu abin da ya dame ni da kukan ki. Ga ki nan fara ki tunanin abin da ya dace miki kafin ki yi auren.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da buɗe arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data.
Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data.
Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnenki ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira mun Awal. Maza mana.
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka Honey, sha kuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Na riƙe wai taki yayi rana yana da muhimmanci. Ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya Ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road, a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Garwashi, garwashi.
A'a, mudan lafiya? Ko da idan naka ya fara samun matsala ne saboda soyayyar Ma'u? Sorry. Kai dai ka sani, na gaji da rarrashin ka. Allah kuwan kai ta yi duk abin da zaka sai dai kai. Idan kai da ƙarin aure ai sai dai in a lahira in ana yi. Ba dai a duniya ba.
Asabe, ne fa lamarin malam yana bani mamaki. Ya ƙi yadda fafar mu yi maganar matarsa Labiba da shi.
Ai Karima, na gaya miki, na ƙara gaya miki, abin da nake so kawai ki zuba ido ki ga ikon Allah, za ki sha kallo.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ma'u? Asma'u ke?
Malam, lafiya ka shigo ke kiran maƙwaka, ke mata kiran mafarauta?
Ni ruwanki. Da na taho na ce Karima. Ko a'a dai daɗa sai kin duk inda kika gazare sai kin tsamka tsamka.
Mai da wukar.
Yawwa. Ma'u. Bismillah. Shin ke haji nan ni tahi shagon tasu mai wankin hula. Mun ka tahi can ni ji ana ta ɗumumuwa, ana batun mota da ta shigo cikin shiyaga, an ka ce mota ke ta kawo. Ni ce a'a, ai ta saba zuwa in dai wannan mota ta. Mudan suruna wanda da yayi niyyar shi arme ki Allah bai yi ba. An ka ce a'a, wallahi wannan mota ta hita mudan kyau ta kawo ki. Ni ce a'a, to ni ma ko an yi sabo ne kuma ma bata taho ta faɗa min ba. Yaushe mun ka fara wasan ɓuya da kiya?
Baba, shugabanmu ne fa na gurin aiki. Ɗazun na fito aiki ya gani bakin titi, shine ya ce bari ya rage min hanya.
Shikenan, an zo wajen.
Malam, dan Allah ka riƙa haƙuri, ka zama mai kau da kai. Kai ba abun kunya ba ne a zauna da kai ana gulman gidanka, ai ka faɗi babu nauyi.
Ko yanzu san ku kai yadda kun ka sa ma ɗiyan ku ido sun ka lalace, guda swata guda da an yi sallar isha'i in ta laga gyale ta hita, in an yi sa'a ma ta sa gyalen ta hita sai ta waye ta dawo, kuma in sa ma ɗiyata ido ita ma kuma ta bi layi ko. To a hir Allah shi kyauta, ko banni da ɗiyata in abin ga. Ma'u.
Baba, dan Allah dan ina ku daina wannan maganganun, kaga mafi makota suna ji.
Ma'u, ke ji na ɗaga murya ko da na taho na yi magana da suwa? To musulunci na ya ce duk abin da babu ruwanka ga ka shiga, don su gwada mana jahilai suke, shi yasa sun ka kaɗa baki. Kuma tun da kika ga mutumin nan ya fara kawo ki gida, ni na san addu'a ta Allah ya ansa.
Malam fa ce maka aka yi rage mata hanya fa yayi.
Ta ce rage mata hanya yayi zumuɗi lale.
Wai misa in ina magana da 'yata sai kin sami baki?
Saboda ni ma uwarta ce, uwar goyonta.
Ma'u, ki taimaka don radda ya koma kawo ki. Ki faɗa min. Ni in tai in durƙusa ƙasa in gaishe shi. Ke jiya ku ni na sai in Allah ya so wata rana magana tana canzawa. Wallahi addu'a ta ba ta faɗuwa ƙasa banza ke ja. Eh, kwata na kullum Allah shi bakka ki miji da kake wadatacce Ma'u, wanda zai kai ni Maka, ya kai ni umara, ya bani yan abin kashi, waɗanga mata kuma baƙin ciki sa kashe su.
Haba malam, yadda kake haka, ƙafarka ɗaya a lahira ɗaya a duniya? Eh, ka riƙa faɗan wannan?
Kuma ke fatan ki in mutu. To Allah ya sa har yanzu likitoci ba su ga wata lalura garan ba. Kuma in Allah ya so har su gama binciken su ba su ganin wata lalura garan. Wallahi kina raye za ki ga ina ci gaba, ke kuma bakin ciki haka zai ta nannuka ki har sai kin mutu. Na faɗa maki. In ba ke ja, Allah shi miki albarka. Yanzu ki tashi ki koma ki kwanta. Ni kuma yanzu zan hau sama in aza goshi na ƙasa sai asuba in ɗaga ina taimaki addu'a. Ke ja ko? Don ma in samu kuzari ma'o in ke shiga da Allah rizoli kafe ɗin nan da kika baka ni da Allah a ɗan damo min wani. Je ki ki kwanta. Je ki da Allah a damo min rizoli.
Mijin jahilai da safe.
Wannan Allah ne.
Yawa Laure, ki je ki kwaba mana fanke. Kin ga yadda da safe ana tashi kawai soya za ki fara yi.
Shikenan.
Tashi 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 tashi, sauri ki bar gurin nan, tashi. Na san kina cin karo da mijina. Ki sauri ki wuce kicin. A'a. Dakata mu da. Ina za ka je a daren nan?
Ban gane wace irin tambaya ba ce wannan.
Cewa ne ina za ka je a cikin daren nan?
Yanzu ke har kin kai matsayin da zaki sani a gaba kina tambaya ta, kina tuhuma inda zan je. Wike Samira, me yake damun ki? Ke dai kullum burinki a ce an yi faɗa, an yi tashin hankali, an yi rigima, an yi bala'i da masifa. Kuma sai an tada magana ki ce wani kina so. Haka ake soyayya?
Ka fi kowa sanin ina son ka muda. San da nake maka ne ma yasa bana son kowace mace ta rabu kusa da kai. Da za kwanta da hankalin ka daina wannan kulle-kullen 'yan matan. Mudan da ka ga tsantsar soyayya.
Ni ne nake kula-kulan mata? Ni ne nake, kin san ma'anar kula-kulan mata kuwa?
To me kake?
Let me tell you. Ni da kika gani namiji ne, kuma ina da ƴanci na. Ban kuma auren macen da za ta zo ta hana ni abin da na yi niyyar yi ba. Da bayan na aure ki ina da ƴanci da dama da zan iya ƙaro guda uku. Ko ba abin da kika isa ki. Saboda haka kamar yadda na faɗa ɗin, ba abin da kika isa ki, idan ma akwai abin da baki ba ki ƙara da shi. Kuma wallahi tallahi babu abin da zai canza, ni kuma zan je in ci gaba da yin abin da ya fi dacewa.
Ni ma ku zan ci gaba da nawa.
Da kike nufi? Zan fita.
Mudan, a cikin daren nan zaka fita, ka fa san halina. In ka fita, kar ka fita a daren nan. Mudan, ka fa ka fita, dare fa yayi. Zan bi ka, ka san ni ba kan wallasa bace, zan iya bin ka har inda zaka je.
Ki fito ki gani, sai na tattaka ki.
Garwashi wuta ne.
Dare yayi fa mudan, ka fa ka fita.
Daɗi ya ƙona ni.
Sai na fita.
Kuka ina faman.
Mudan, dare yayi fa.
Ya sa na yi laushi yanayi.
Anya ko ba shawarar da Shukura ta bani zan ɗauka ba?
Garwashi, garwashi. Wannan yanayi ya yi juyi.
Assalamu alaikum. Mami, sanda aiki.
Alaikum salam.
Sanda aiki.
Yawwa, Kasim.
Na'am.
Sannu.
Yawwa.
Dama yanzu nan nake so in kira ka. ‘Yan uwarka ta kira ta ce gobe za su shigo.
To nan wani lissafi ne ya shige min duhu, dama nake so ka fahimtar da ni.
Ki haƙuri Momi, yanzu ba maganan business na zo mi ba. Na zo mi magana ne akan na samu wadda nake so in aura yanzu. Dan Allah Momi, ki haƙuri ki banni in aure ta.
Wai kai me yasa Kasim taurin kai da kafiya a cikin jininku yake? Na zaci mun gama wannan magana mun rufe ta. Yanzu batun aure ake yi.
Momi, ba mu rufe ta ba. Kin san na faɗa miki cewar ba na son Rufaida. Dan Allah Momi, ki haƙuri ki fahimce ni, ki bani dama na aure wadda nake so ba ita ba.
Kaga Kasim, kakka mai da ni ƙaramin mace. Kafin wannan bikin ya taso, ai na zaci na baka dama. Na baka dama sosai ka fito da matar da kake so ka aura, ka ƙi. Kuma yanzu ma na san ba da gaske kake ba, so kake a fasa wannan auren da kai da Rufaida.
Momi, ba haka ba ne. Kin fa kowa sanin cewa ni bana yin ƙarya. Wallahi Momi, ina da wadda nake so, sunanta Asma'u. Ki bani dama dan Allah na aure ta ba Rufaida ba.
Kaga Kasim, babu wanda ya isa ya hana aurenka da Rufaida. Babu shi, ban gan shi ba, wannan aure ba za a fasa shi ba. Amma kai namiji ne, kana da dama ka auri mata huɗu, idan ma ana yin 100 kana da dama da za ka yi. Amma aurenka da Rufaida babu fashi. Ka bari in ka auri Rufaida, in ya so sai ka ƙara aure. Amma wannan aure ban ga mai hana shi ba. Ka dai ji abin da na gaya maka.
Yanzu Momi, ni ina zan kai mata?
Kai. Ka tadda ni ina abu mai mahimmanci. Tashi. Tashi.
Tsaya, yanzu nan zai ƙare. Sai ki danna nan, kin ga play?
Hello? Malam, ya kai? Eh, ga nan. Kana ƙofar gidan haka zo? To ga nan. Eh, ga nan, kafin ka ƙara so ai na fito insha Allah. Okay, to shikenan. Okay.
Abbas, ni fa ban gane ba. Wannan ɗaukan mudan da kake ku fita waje kuna magana, me ya samu falon da ba ku zauna ku yi magana da shi ba?
Saboda munafukai.
Munafukai?
Eh.
Kana nufin ni ce munafuka?
Kina ja da hakan ne? Ai tattar mutum da surutu kawai na gaira ba dalili.
Ni fa ban gane yayyaɓa mun magana da yake yi ba kwana biyun nan. Ban san me ya taka ba, amma ko me ya taka zan yi maganin shi.
Ah, mura. Me kuma ya faru ne?
Abbas, can you imagine? Asma'u ta ci mutunci na. Ta ci mutunci na, ta nuna wa duniya cewa ni ba komai ba ne.
To.
Bari in gaya maka, Samira ta yi min abubuwa na rashin jin daɗi. Amma wannan abin da Asma'u ta yi min ya fi abin da Samira ta yi min gaba kiɗi a zamantakewa na rashin daɗi.
Kaga. Mada, ni ka fito fili, ka fito a mutum ka faɗa min me Asma'u ta yi maka. Sai bayani kake yi, manya-manyan zance kake fitowa da shi, me ta yi maka ne?
Ka san na baka labari irin rigimar da aka yi ta yi da wannan mai kamfanin Kasim Babba. Har aje aiki da ta yi saboda to ni ban san me yake faruwa ba, tafiya ta yi tafiya, ashe ta koma kamfanin ta ci gaba da aiki. Na je gida domin mu yi magana da ita, kawai ina tsaye sai na ga ya zo ya sauke ta. Shi wannan mutum. Ka san me ta yi? Asma'u ta kalli idona ta nuna kamar bata taɓa sani na ba, ta shige gida.
Muda, dan Allah dan Annabi mu daina maganan Ma'u. Ka ƙyale Ma'u ta je ta yi rayuwarta. Kai ma kai taka rayuwar. Amma ko da yaushe Ma'u, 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 Ma'u. Haba Mudan. Bayan ka sani mahaifiyarka ta ce ma wannan Ma'un fa ko bayan ranta ma kada ka aure ta, ita bata yafe ba, bata yadda ba. Ina rasa me kake so kai da Ma'un nan.
Ba zan yi haƙura da Ma'u ba. Kai ka sani. Sannan kuma ba zan saba maganar mahaifiyata ba, amma zan ci gaba da addu'a har lokacin da Allah zai karkato da zuciyar mahaifiyata ta amince yin auri Ma'u. But in the meantime, dole zan ƙara aure.
Zan ƙara aure ko don saboda abin da Samira take mu. Wannan shine dalilin da yasa na ɗauko ƙafa ma na zo wajenka.
To yanzu ka zo da magana. Wace ce kake son ka aura yanzu?
Zubaida.
Ka ji me kace kuwa?
Kwarai da gaske. Zubaida a yanzu ne making mind ɗina zan aura. Saboda na fara yadda da irin soyayyar da take mu. Saboda haka na ɗauki shawararka zan aure ta.
To yanzu ina taya ka farin ciki. Allah Ubangiji ya sa wannan yarinyar Zubaida ta maye maka gurbin Asma'u a zuciyanka.
Zan dai aure ta, amma maye gurbin Asma'u a zuciyata abu ne da zai wahala.
Haka ne, an ce dama mu maza zuciyarmu gurbi 70,000 gare ta na mata. Ina ganin babu laifi dan
A'a, ba gurbi 70,000. Sai ka ce wasu aljanu wani gurbin ai ba za ka gane ba ai.
To duk da haka dai ni ina taya kamar na gaskiya.
Yau to yanzu abin da nake so, ina so ka zo mu je. Mu je wajen Zubaidan tare.
Yanzu wai?
Eh, yanzu.
Ai daga ganin na fito yanzu ban tafi ko ina ba. Alhajinmu ne ice in zauna in jira shi, zai kira ni a waya zan kai shi wani unguwa. To har yanzu bai kira ni ba, amma dai na san any moment zai iya kira na ya ce in zo in kai shi unguwa. Ina ganin
To ai tunda Alhaji ya ce ga yadda za a yi haka za a yi.
Sai
Amma da zan yi, bari zan kira ta in ji in ma tana gida kawai sai in ji.
Na gobe baka je ba sai mu tafi gobe. Zuwa gobe.
A kai dai je ka unguwa da Alhaji, ni bari in je.
Hai Zubi, wallahi kyanki bala'i ne, kyanki masifa ne wallahi, most beautiful. Wallahi yau da zaki amince ku tare da ni za a je wajen su honorable, wallahi mu je a an so yan dalolin nan mu dawo. Allah ta waje na.
Zubaida, ƙarfe 9 honorable ya ce mu je mu same su a hotel. Kin ga kamata yayi a ce mun tashi mun tafi su same mu a can ko? Dan ni wallahi ji nake a wannan watan zan yi arziki. Ko ba haka ba, Alex?
Gaskiya ne, Hanifa.
Yanzu haka baba ce take kira na. Kuma wallahi yau sai dai ta yi haƙuri da ni don ba zan kwana a gida ba. Yayi Madan ne ke kira na.
Malam kenan, ai dama na gaya miki aljani mai gida a bakin kogo. Wallahi dama baya aikin banza, ni na san zai kira ki.
Bari in kira shi ko Alex?
Kira shi, kira shi.
Gaskiya wannan ɓata lokaci ne, kamata yayi ki tashi mu tafi, jiran mu ake fa.
Mu tashi mu je ina, Hanifa? Ya Madan ne fa ke kira na. Bari ma in kira shi.
Salamatu, idan ina hango yanayin da yayin Madan ya shiga, sai in ji na kasa samun nutsuwa. Ina so in kira shi a waya in ba shi haƙuri, amma ina tsoron kar matar shi ta ɗauka. Yayin Madan bai cancanci haka a gurina ba. Wallahi Salamatu, tun lokacin da Kabir ya rasu, ban taɓa jin a raina na yadda da wani namiji. Na ji ina son sa a raina ba kamar yayin Madan. Wallahi ina son shi, Salamatu.
Anti, ni a ganina kwara ki haƙura da yayan Madan. Tunda kin ga mahaifiyarsa ta hana shi ya aure ki. Ki auri wannan ɗin tunda shi kin ga ya nuna da gaske yake.
Salamatu kenan. Matsalar yayan Madan kawai kika sani, baki san matsalar wannan ba. Wallahi ne har yanzu jikina ya kasa bani da gaske yake sona.
To anti, yanzu ya zaki kenan?
Dole zan je ofis ɗin yayan Madan gobe na ba shi haƙuri. Kuma zan ci gaba da jiransa har abada. Zan jira shi har lokacin da zai shawo kan mahaifiyarsa kamar yadda ya roƙe ni a baya.
A'a. Lafiya Zubaida, na ga kina wani tattare tattare, ina zaki?
Case close. A gaban ki fa kira ni.
A'a, me yake nufi?
Gyara, Alex.
Alex. Na shiga uku. Zubaida ta cuce ni, Alex. Ta ɓata mun komai da komai.
Sai da na je na taya sabon babur, yau zan hau sabon babur, Zubi ni za ta yi wa haka.
Ba kai kaɗai ba, Alex. Gaba ɗaya ta rusa mana target.
Salamu alaikum.
Alaikum la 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 la. Taɓijan. Lalle yau za a yi ruwa da kankara. Wannan katon tuzurin ne a falo na?
Haba, ai zuwa ne in baki labari zan ƙara miki kishiya.
Wa? Lalla, lalla, lalla bari, bana son wasan nan. Wani irin kishiya? Wallahi baka isa ba. Ai ka riga ka auru, wa za ka karo min kuma?
Yanzu ni ki ganni dan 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 sheshi ki ce wai na riga na auru, kai kin san dole sai na ƙara miki wata.
Ka auru.
Yanzu dai anti kina ji na, ba wannan ba. Zuwa na yi da Allah Zuwa na yi ina neman wata alfarma guda ɗaya ne a gurinki.
Haba Kasim, faɗa ko menene in dai bai fi ƙarfi na ba.
Bai ma fi ƙarfinki ba. Zuwa ne dan Allah, anti, ki haƙuri ki ja Rufaida ki zauna da ita ki gaya mata ki roƙe ta.
Eh.
Dan Allah ta taimaka ta je ta faɗa wa mama ba ta sona, ba za ta iya rayuwar aure da ni ba.
Me?
Eh. Saboda magana ta dan Allah gaskiya ni na ɗaya kin ga ba na son ta. Kuma ba zan iya auren ta ba. Lillahi wa rasuli ina da wadda nake so in aura a cikin raina wadda kuma nake son ta. Gaskiya shine ce dan Allah ki taimaka ki gaya mata ta yi haƙuri ta je ta faɗa wa mama wannan maganar.
Ya mudan kai haƙuri. Wallahi daga gidan tsawata nake.
Zubairu, ba na son ƙarya. Kar ki dinga yi min ƙarya. Ba na so rashin yadda ya shiga tsakaninmu. Idan kina min haka gaskiya wani abu zai iya shiga tsakaninmu wanda ba zai daɗi ba. Ki je ki ce wa baba ina son magana da ita.
To. Salamu alaikum. Baba.
Wa alaikum na'am.
Yayi mudan ne ya zo yana so zai shigo za ku yi magana.
To Allah ya sa dai maganan kuɗin fenshon nan ne ya kawo shi.
Kai baba, ke ba kya magajiya da maganan fensho ɗin nan ne? Dan Allah ni baba ki kintsa magana yake so za ku yi kafin in shigo da shi, bari in je in shigo da shi.
A shi kenan.
Ta ce ka shigo.
To. Ba ki ci wallahi. Dama abin da ya kawo ni baba, na zo ne abin da ya da ɗan nauyi ne. Dama na zo ne in faɗa miki in dai da hali ina so zan auri Zubaida.
To, za ka aure ni yayi mudan? Da gaske kake?
Ƙwarai da gaske. Da gaske nake.
Masha Allah. Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ikon Allah.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi Ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
A jihar Kanon Daban Najeriya, sirrin da Kanawa ke ɓoyewa ya fito fili. Complete Corner sabuwar aljannar duniya ce da aka lulluɓe ta da abubuwa masu ƙayatarwa da kuma gamsarwa.
Kayan yara na mata da kuma kayan yara na maza da kuma takalman yara na mata da kuma takalman yara na maza, duk a Complete Corner.
Da blender da tukunya da ma dukkanin kayan kicin masu ƙarko da inganci.
A ɓangaren kayan sawa kuwa, ma iya cewa amarya 'yar kwalisa mai kuma ji da kanta. Wannan rana ta ce a Complete Corner ne kaɗai za ka zo da buri, ka kuma koma gida cikin gamsuwa. Wai shin a ina wannan guri yake a Kanon Daban Najeriya? Yana Hotoro, idan ka zo babban shatale-tale, za ka ɗau hanyar Eastern Bypass kamar yadda kake gani. Nan shine gidan man majiya, ƙaramin titin shine za ka bi.
Komai ka biɗa za ka samu in ka zo Complete Corner. Complete Corner.
Ga kanan tabbas ka iso. Barka da zuwa Complete Corner.
Complete Corner.
Mu ne ƙarshen zance.
Muna ba da kaya a kan sari kuma muna delivery kyauta a kan faɗin Najeriya, kuma kayan ku za su riske ku cikin sauƙi a kuma kan lokaci. Ku dai ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 070 11 0 30 285.
Ai mu ne ƙarshen zance.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai